Na takwas a wannan littafi mai albarka na Alwasitiyya. Na'am. Na'am. Ha? Salabu ma'ana sun cire. Sun cire ma bawa, suka ce bawa san bai da zaɓi. Kurin kamar gashi a cikin iska ne, sai yanda ta yi da kai ba. To bawa kai ma ka Allah ya tilasta maka komi, baka da zaɓi sam. In ka kafirce, Allah ne ya kaddara. In ka imani, Allah ne ya kai, baka da zaɓi, baka da zaɓi kwata-kwata. Haka ɗin ma kafirci ne mal.
واختياره ويخرجون.
Ya muna bai da zaɓi bawa. Sun fitar da mi wa yukhrijuna
يخرجون عن أفعال الله.
An af'alillah, ya mana sun fidda shi ga ayyukansa. Af'alillah ma'ana ayyukan da Allah ya kaddare su. Akwai zaɓin ka, akwai kaddara ta Allah. Su suka ce a babu kaddara ta Allah gaba ɗaya a ciki. Kai baka da, Allah ne tilasta ka, kai baka da zaɓi a ciki. Na wa ahkamuhu, suka ce ahkamullah, abinda Allah zai hukunta na cewa wane zai yi kaza, wane zai aikata kaza, na kaddara. Me amfanin a ce akwai ganin damar Allah ciki? An hikamiha wa masalihiha, ma'ana babu hikima a ciki. A ce yanzu Allah ya kaddari Iblis, me hikima? Lala, babu hikima. Don haka babu mai ganin damar Allah a ciki. Na biyun kuma suka ce mi ha? Sun kore ikhtiyar na abd gaba ɗaya, gaba ɗaya Allah yake, babu ikhtiyar na abd. Idan ce akwai zaɓin ba mai hikima a ciki? To su ne qadariyya guda biyun nan. Na'am. Ha? Ha? Duk qadariyya ne, duk qadariyya. Kuma akwai jabariyya a cikinsu. Su ma jabariyya qadariyya ne. Su jabariyya suka ce al'abd majbur, duk abin da bawa ya an tilasta masa ne, bai da zaɓi. Su qadariyya suka ce babu ganin damar Allah, sun kore kaddara. To jabariyya da qadariyya duk qadariyya ce, duk qadariyya ce. Bambancin su wannan ya ce min jabariyya suka ce abd majbur ne, duk abin da bawa yake an tilasta, bai da zaɓi. Su waɗancan suka ce duk abin da bawan da yake babu mi ha
Babu suka ce zabi.
Jabariya suka ce shi majbur ne, ma'ana bai da zaɓi, Allah ne ya kaddari. Na biyun suka ce shi Na'am, bawa shi ke ayyukan, babu mai lamarin Allah ciki, babu kaddara ta Allah ciki.
Ganin daman bawa ne.
Yanzu imanin kamalan kai ka haifar da shi, babu ganin dama Allah ciki. To dukkan su biyu bata ne kuma kafirci ne malam, dan maganganun sun ci karo da Qur'an da Sunna, sun rusar da ayoyin Qur'an da ayoyin Sunna. Dole a zubar da wannan tunanin, Allah sa mu gane. Kuma wannan suna da hujjoji na fitar hankali malam, ba ka gane sai ran da sun bayyana a duniya. Za ga cikin Qur'anin suna da hujjoji da dama, don Qur'ani yana ɗaukan kaza, yana ɗaukan kaza. Na'am. Yace na'am. Ghulat wa ma'ana masu shishigi da sun wuce gona da iri sosai, irin khawarij. Akwai ghulat a cikinsu wanda Ali a karin farko sun yarda Ali da barnasu ta yi yawa, sai Ali ya ce kai a kama duk a ƙona su. Da aka ƙona suka ce to yanzu da mun ɗauke ka kai kamar mutum ne, yanzu kai Allah ne. Suka ce dan babu wanda zai azabtar da mutum da wuta sai wanda ya wutar, kai ne Allah. Ka gani sun yi ghulu, sun wuce gona da iri mal. Shine al-ghulat, ma'ana wanda sun wuce gona da iri. Malam ya ce na'am. Huzzibu ma'ana aka tsarka, aka kankare duk dattin da yake akan jikinsu, kuma nuqqu a tsaftace su tukuna. Na'am. Tahzib ma'ana kankare, a ce tahzibu shajara, a baka itace aka ce kai tahzib inta, ma'ana ka dan sassake duka ababen da suke da illa. To haka mutum ma za a sassake ka daga kurakuran mutane wanda suke a kanka, sannan a tsarkake ka, sannan a shigar da ka gidan aljanna. Malam ya ce na'am, darasin mu na takwas ko a wanda littafin mai albarka na aqidar wasatiyya. Malam ya ce wa min usuli ahli sunna wal jama'a, na daga cikin shika-shikan aqidar ahli sunna wal jama'a, anna ad-din wal iman, shi addini da imani qaulun ne wa amal. An gane wannan ita ce aqidar mu. Imani da addini qaul ne wa amal, ma'ana dole harshen kai furta la ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah. Wa amal, an gane, wa amal, da aiki na gaban gangan jiki. Kenan addini da imani a gun Ahlus sunna ababe ne guda uku suka haifar da shi: furuci na baki, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da kudurce na zuci, da aiki na gaban gangan jiki. Su ne guda uku suka dunkule suka haifar da imani, saɓanin wa'ancan 'yan bid'a yadda za su fassara. An gane? Haka manzan Allah ya karantar da mu, haka kuma hadisai suka karantar. Ya ce na'am, qaulul qalbi wal lisan. Me qaulul qalb? Idan aka ce qaulul lisan, me? Furuci na harshe ba? To qaulul qalb fa i'tiqad, kudurci. An gane? Kudurci na zuci, wal lisan, da furuci na harshe. Wa amalul qalbi shine me? Ikhlas. Ikhlas, amalul qalb ba ikhlas. Na'am. Wal lisan wal jawarih, ta aikin harshe shine mi? Furuci, ko baka ba? Wal jawarih, su aikata. An gane? Don haka min musamman iman al'amal, ayyuka suna daga cikin mi? Arkanul iman, suna cikin arkanul iman. Wa annal iman, kuma imani a gun Ahlus sunna, yazidu bit ta'a, yana karuwa a ƙarƙashin yawaita da'a, wa yanqusu bil ma'siya, wa yanqusu bil ma'siya. Amma yan bid'a suka ce abu ɗaya ne, in ya tafi ya tafi, in ya zo ya zo ne, babu wani imani yana karuwa yana ragewa. To kaga wannan kuma tunanin ya ci karo da Qur'ani. Allah ya ce wa yazidu min wa yazidu allazina wa yazdadu allazina amanu imana. To duk abin da yaqbal mi ziyada yanqus, ko ba ka ba? To wancan tunanin sa ya ci karo da mi? Da Qur'ani da sunna. Allah sa mu gani. Na'am.
Ga wanda suke za ga mutum yana aikin wani aikin da bai kamata wanda zai ce imani a zuciya.
La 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 la, mana kuskure ne.
Me jawabin ga irin wannan?
Imani ba ce imani a zuciya, wannan murji'anci ne malam, wanda suka ce imani a zuciya.
Kenan ga wa'ancan wanda suke cewa imani, in ya ja imani kenan sabo bai ma komi.
Dan inna Allah Ya mana murji'a ba?
Eh, zai shiga cikin nan.
Na'am, zai shiga ciki. Wanda suke taka da imani akan zuciya. Dan zahirin mutum shi ke fassara batininsa. Annabi yana alakanta zahirin mutum da batinin mutum. Yanzu ya ce sallah idan kun zo ku haɗa diddige. Rishin haɗa diddige, annabi ya ce yana ɓata zuciya. Wannan dan a nuna maka a shari'a akwai alaƙa tsakanin zahirin mutum da batininsa. Kenan zahirinka shi zai fassara zuciyarka. Idan an ga ayyukanka na zahiri masu kyau ne, to zuciyarka haka take. In ayyukanka na ba su da kyau, zuciyarka haka take malam. An gane? Dan addinin ya alakanta tsakanin zahiri da batini. Kuma annabi ya ce inna Allah la yanzur ila suwarikum, ya ce walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah abin da yake la'aka da zuciya da aiki, zuciya da aiki. Amma wanda zai ce wai imani a zuciya ce malam, ba gaskiya ba ne. In dai imani a zuciya yake, an gane, kai sallah. Dan sallah ba a zuciya take ba, ko a zuciya take? Ya bar sallah ya rinka shan giya, a zuciya take? Ba a zuciya take, dan wa musulmi. Allah sa mu gane. Na'am. Yace wa hum ma'a zalika ha la yukaffiruna ahla al-qibla. An gane? Tare da haka Ahlus sunna cikin aqidar su ba sa kafirtar da dukkanin mutumin da ya fuskanci alqibla, ma'ana musulmi. An gane? Bi mutlaq al-ma'asi, a ƙarƙashin saƙo ba sa kafirtar da mai musulmi. Wal kaba'ir, a ƙarƙashin kabira. Idan mutum musulmi ne yana sallah tare da musulmi, to duk saɓon da ya aikata haramun ne ka kafirtar da shi. Kama ya fa'aluhu al-khawarij. Amma khawarija, dan wa musulmi, suka ce duk wanda ya aikata babban laifi arne ne. Dan haka suna ƙoƙarin zubar da jinin musulmi. Wanda ya ce maka arne ne, me yake nufi? Ma'ana jinin ka ya halatta a zubar da shi. Shine ma'anar mal. Balal ikhuwa al-imaniyya sabita ma'a al-ma'asi. Ɗan uwantakar imani, an gane, saƙo na yau da gobe baya tubar da ita, baya tubar da ita. Dan uwanka na musulmi, sai dai mu'min bi imani, fasiqun bi fisqihi. An gane? Ɓangaren ƙaunarsa zaka ƙaunace shi 60 cikin 100. Ta ɓangaren musulunci zaka ƙaunace shi, zaka ƙi shi ta ɓangaren saƙon shi malam. Akwai wanda dole ka ƙaunace 100 bisa 100 malam.
An gane? Annabawa da mala'iku da wannan da Allah Ubangiji, dole 100% ka kaunace su. Akwai wanda mi dole ka ƙi su 100%, munafukai da arna da sauran tarkacen. Akwai wanda za ka so su 50 cikin 100, ka ƙi su 50 cikin 100. Su ne 'yan bidi'a da sauran masu sabo. Allah samu gane. Ba za ka kore musu 'yan uwantaka ga baki ɗaya ba saboda sabon da suke aikata. Kama qala subhanahu, kamar yadda Qur'ani ya bayyana, Allah ce faman ufiya lahu min akhihi. An gane? Allah ya ce duk wanda ya kashe musulmi da gangan, babban laifi ne ko babban laifi ne? Babban laifi ne. Amma haka din Allah ya ce bai tubar da musuluncinka ba. Dan saboda me? Ya ce faman ufiya lahu min akhihi, wanda aka mai afuwa. Domin in ka kashe mutum, ha, me ya hau kanka? Dole a kashe ka. To Allah ce masu jinin idan suka yi afuwa, suka ce mun muka afuwa, ba za mu kashe ka, ka biya diyya. To Allah ce faman ufiya lahu min akhihi, kana al-muslim. Kaga wannan kisar bai tubar da musuluncinka ba. To aqidar mu, musulmi wanda yake aikatar da manya-manyan sabo, in ya mutu musulmi ne, dole mu masa sallah, mu binne shi a makabartar musulmi. An gane? Yana ƙarƙashin ganin damar Allah. In Allah ya ga dama tun a karan farko mai gafarta masa ya kai shi aljanna, in ya ga dama ya sa shi kwarin jahannama a dalilin laifuffukan da yake aikata. An gane? To Khawariya suka ce a'a, wannan arne ne, ba musulmi ba ne. An gane? Suka ce idan ya mutu sai dai a yi rami mai tsayi a binne shi, ka a kai shi makwantan musulmi. Mu'tazila suka ce su ma yan uwanmu ne musulmi, suka ce ya fita daga musulunci, bai shiga kafirci ba, in ya mutu kuma bakin arne ne. Murji'a kuma suka ce da shi da Abubakar duk imanin su ɗaya ne, kunnen doki. La haula wala quwwata illa billah. Kuma dukkanin suna da dalilai manya manya mala, akwai su fa mala 72. Eh mana, masu wannan shubuhohin ba cikin musulmi kawai fa, ba arna, musulmi kawai akwai su sun kai 72. A ga da Khawarija ba sa nan ko suka kaɗo ko baka to wa'annan ma Allah ya kiyaye. Yanzu kaga Ahmadiyya masu da'awar annabin su Mirza Ghulam, su ma sun fara zuwa. Wallahi in suna wa'azi zaka ce yan izala ne malam, sai in ka shiga cikin zaga ne barna. Suna nan Maradi da Kwaro da wancan yankin malam, suna ta gina ginin masallatai ya malam. Masallatai yanzu galibin kaga za ga fenti fari da bula, in ka gani nasu ne malam. Wallahi in ka je sallar su tsaf za ka gani malam, kamar Ahlus sunna malam. Sai in ka shiga ka kusa cikin su zaka ga bala'in da yake ciki, amma zahiri haka nan baka gane su malam. Haka sun bayyana. Allah sa mu gane. Ba sufaye ba ne. Ha? Sufaye kasan su ba su da alƙibla, kuli kuli ne, duk inda suka faɗo gaba ne. Wata rana suke haɗuwa da 'yan Shi'a, sai su ce 'yan Shi'a 'yan uwansu ne, su ba ruwansu da Ahlus sunna, 'yan Shi'a 'yan uwansu ne. 'Yan Shi'a suna kafartar da matan manzon Allah, 'yan uwanka ta ina? Ha? In ba bata ba malam, ya za ka riƙe ɗan Shi'a malam? Saboda musulmi ya aikata wani laifi sai ka zo ka taka dokar Allah, haka ɗin ba daidai ba ne malam, ba daidai ba ne malam. In an fusatar da kai, kadda ka zo ka fusatar da Allah, kai ka tsaya akan gaskiya. An gane? Amma su a yau idan Ahlus sunna suka yi wani abu dan su bata ma Ahlus sunna rai, ko da abun na Allah ne, za su ki abu dan ka san ba sa tare da Allah. Allah sa mu gane. Amma shi mai son gaskiya, dan uwa musulmi, kullun tare da gaskiya yake duk yanda lamarin ya kasance. To kaga a nan kisa babban laifi ne, amma Allah ce kisa baya tubar da musuluncin musulmi. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Babban laifi baya tubar da musuluncin musulmi. In mutum yana aikata manyan laifuffuka kuma musulmi ne, in ya mutu dan uwanmu ne musulmi, dole mu shi sallah mu binne shi, yana ƙarƙashin ganin damar Allah. Sabanin wa'ancan yan uwan musulmi da suka ce kaza da kaza kamar yadda kuka ji, ko ba ka ba? Na'am. Allah ta faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf, duk wanda aka mai afuwa gami da dan uwansa musulmi, fattiba'un bil ma'ruf. An gane? To ka kyautata musu mu'amala. Su wanda suka maka afuwa, kadda ka yi jinkiri. An gane? Kai kuma wanda ka karɓi afuwa, kadda ka tsananta. Dukkanin ɓangare guda biyu Allah ci a kyautata mu'amala. Kadda dan saboda ka muna afuwa mun kashe maka mutum, ka mana afuwa kace mu biya diyya raƙumi 100, sai ka tsananta kace gobe gobe nake son ku kamun.
La la, bai yiwa ɗan musulmi. Dole sai bayan shekara 3 kaɗan kaɗan malam kaɗan ɗaga mana kafa. An gane? Kai mu kuma da ka mana afuwa, kadda mu rinka jan kafa. Mu ci tun da mana afuwa yanzu sauran mu maku gudu. Ya nemi mu mai sha wahala. La la, wannan ba mutunci malam. Kun nuna ku ɗan ƙananan gida ne malam. Ba ku nuna mi mutunci ba, bayan arziki ba ne. Dan haka Allah ce fattiba'un bil ma'ruf. Kuma ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu. Mumunai guda biyu Allah ce idan sun ɗo ta kubba sun kara da juna aka samu kisa a cikin lamarin, Allah ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakanin ɓangaren nan guda biyu. A ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala me ya ce? Yace innamal mu'minuna ikhwa. Kaga kenan kisan bai tubar da musuluncin ku ba. A ƙarshe ce innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, wanda kisan ya faru tsakaninsu Allah ya ce ku yi ƙoƙarin yin sulhu tsakaninsu. Kenan kisan da ya faru babban laifi ne, amma bai tubar da mi musuluncin musulmi ba. To don haka ɗan uwa musulmi, aqidar ka ka gina ta akan Alqur'ani. In ta ci karo da Alqur'ani dole a zubar da ita. Yace wala yaslibuna al-fasiq al-milli. An gane, ba za su cire, ba za su tubar da imanin fasiki al-milli. Ha? Wala yaslibuna al-fasiq al-milli, ma'ana ba sa cire ma fasiki musulmi fasiki mai al-milli, ma'ana wanda yake akan addinin musulunci, ba za su cire musuluncinsa bil kulliyya a dalilin zina ko shan giya su ce kai wannan arne ne ba musulmi ba ne. Wannan ba aqida bace, ba manhaji ba ne Ahlus sunna. Zaran kaga musulmi yana yin haka to wannan ba Ahlus sunna ba, dan bid'a ne, dan ya fita daga manhaj. Wala yukhallidunahu fin nar, ba sa dawamar da shi a wuta idan ya mutu, kamar yadda Mu'tazila suke cewa ya fita daga musulunci bai shiga kafirci ba, in ya mutu kuma dawama zai a wutar jahannama. Bal al-fasiq yadkhul fi isna, na'am, fi ism al-iman al-mutlaq. An gane, fasiki yana shiga cikin sunan imani mutlaqan, ma'ana ana ce masa mi mu'min, ana ce masa muslim, amma ba kamil ba, cikin mutlaqal iman. An gane, umuman ba za a cire shi daga cikin musulunci ba, amma ba za a ba shi kamalal iman ba. An gane, idan aka ce imanul mutlaq, me ake nufi? La la, al imanul mutlaq, la, wannan kamilin imani na ƙololuwa. Al imanul mutlaq idan aka ce mala na ƙololuwa, an aka ce mutlaqul iman, kurin imani ko ya yake, ko na ƙasashe ne, imani ne, imani ne. An gane? Na'am, al-iman al-mutlaq ma'ana wannan na ƙololuwa ne. Amma aka ce mi mutlaqul iman, kowane iri yana, ko ɗan kaɗan ne yana shiga ciki, ko ɗan kaɗan ne yana shiga ciki. Kaga akwai bambanci tsakanin me idan ka akasa mas'alar. Kun gane ko ku gane ba? Ha?
Taqdim da ta'khir shine.
Eh, taqdim da yana bambanta. Eh mana, yana bambanta. Na'am, ya ce fil islam fi ism al iman al mutlaq. Amma kace mutlaq al iman, me yake nufi? Na'am, kama fi qawlihi, na'am, fa tahriru raqabatin mu'mina. Kaga nan mutlaq al iman, fa tahriru min mutlaq al iman. Koda fasika ce, idan baiwa ka intar da ita tana dan imani ko ta shiga cikin mutlaqal iman. Yanzu an ce ka intar da baiwa matarka, kurin kuna zaune malam ka sha girki ka ce anti ka zahari ummi, dole sai kai kafara. Na farko itq raqaba, ko baka in ka samu wata baiwa fasika tana shan giya, ha, idan ka intar da ita shikenan magana ya kare ma. Raqaba mu'mina tana shiga cikin mutlaqal iman, sunan imani ya shafe ta, in da ana neman mu'mini har da ita za a kawo, amma ba za a bata mi kamilul iman ba. Tayyib, ya ce wa qad la yadkhulu fi ism al iman al mutlaq. Kaga al iman al mutlaq kamil, kamil al iman, mazinaci bai shiga cikin wannan gabar. Kun gane ko ba gane ba? Allah sa dai kun gane. Malam ya ce innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Kun Kuma ya ce wa qawluhu la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Kaga mutum idan ya aukar da kansa cikin zina ko cikin laifi, to imaninsa bai kammala ba, imaninsa na ƙasashe ne. Na eh mana wannan al-iman al-mutlaq, ma'ana kamil al-iman, shine masu wannan siffar. Alladhina idza dhukira Allah, wanda idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, in an karatun Qur'ani za gani imanin su ya karu. Wannan masu kololuwar imani kenan, an gane. Amma mai ragaggen imani mai yiwa a karanta Qur'ani bai ji komai a zuciyarsa ba. Da haka malam ya kor wannan hadisin ya ce la yazni zani, ma'ana laifi yana rage imanin mutum, an gane, yana rage imanin mutum, yana hana ka samu kamilin imani. Allah samu gane. Na'am, ya ce wa naqulu huwa mu'min naqis al-iman, a dalilin laifuffukansa kenan. Kamil al-iman, dan wa musulmi, hatta halali matsoransa yake dan gudun shubuha, dan gudun shubuha. To dan haka al-ma'asi malan suna rage imanin mutum in ma ba su tafi da shi gabaki ɗaya ba. Allah samu gane. Ko a ce mu'min bi imanihi, mai aikata laifi mumuni ne a dalilin iman, fasiqun bi kabirati, a ƙarƙashin laifuffukansa fasiki ne. Fala yu'ta al-ism al-mutlaq, an gane, ba a bashi ism al-mutlaq. Shine mi al-iman, ism al-mutlaq ma'ana kamil, kamil al-iman. Wala yuslab mutlaq al-ism, kuma ba za a tubar da sunan imani baki ɗaya a gangan jikinsa mana, akwai ɗan ragowa a ciki. Allah sa mu gane. Ha, wani hadisi? A hadisin malam ya zo da idan ya nuna maka wanda yake aikata laifi imanin sa bai kammala ba, ragaggen imani ne. Ba a ce masa mi al-iman al-mutlaq, ba a ce masa. Dan an ce al-iman al-mutlaq ma'ana kamil, amma ka ce mutlaq al-iman naqis. Na'am. Malam ya ce wa min usul ahli sunna wal jama'a, na daga cikin aqidar ahli sunna wal jama'a salamatu qulubihim wa alsinatihim, kuɓutar harshen su da zukatansu ga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake jin gilli a zuciyarsa akan wani sahabi ko sahabbai, an gane, to haka din ya cire shi daga manhaj na Ahlus sunna, ya jefar da kai a wani kwari. Dan Allah ce Ahlus sunna ga siffarsu, ga aqidarsu, wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka biyo bayan sahabbai, me suke cewa game da sahabbai? Allah ce yaquluna rabbana ighfir lana, Allah ka gafarta mana kurakuranmu, wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Suwaye asbaq? Suwaye? Sahabbai ne mal min bab aula. To duk wanda ya ji gilli, Imam Malik yake cewa duk wanda ya ji gilli a zuciyarsa akan sahabbai to arne ne. Saboda ni ya ce Allah ya yi su ne ba dan kuwan ba, ya ce li yaghiza bihim al-kuffar. Allah ce mun yi sahabbai ne dan mu fusatar da arna. Duk wanda ya ji wani gilli a zuwa akan sahabbai arne ne, ba musulmi ba ne ba. Allah sa mu gane. Yace wala taj'al, kuma suna addu'a na cewa Allah kadda ka sanya wani kyashi ko wani gilli a zukatanmu akan mumunai. Mumunai na farko suwaye? Sahabbai. Innaka ra'ufur rahim, Allah kai mai tausayi ne mai jin kai. Wa ta'atur rasulullah sallallahu fi qawlihi, kuma da'a ga manzo, an gane. Dole ne dan uwa musulmi, in dai kai musulmin ƙwarai ne mai aqida tagari, dole kai da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? La tasubbu ashabi, manzon Allah ta kadda ku kuskura ku zage sahabbaina. Wallahi na rantse muku da wanda raina ke ga hannunsa, manzon Allah yake cewa law anna ahadakum anfaqa mislu uhudin zahaban, wallahi da ɗayan ku zai yi sadaka, zai yi ciyarwa fi sabilillah gwargwadon dutsen Uhudu. Kaga girmansa, kuma dutse yana da wani abu, abin da yake ƙasa ya fi abin da yake waje yawa. To dutsen Uhudu ya kai rabin garin Difa girma. Annabi ya ce wallahi da za ka samu irin wannan taska ta azurf ta zinariya, ka yi ta ciyarwa fi sabilillah, gine-ginen masallatayya, makarantun musulmi, duk wani aiki na alheri. Annabi ce da za ka kashe irin wannan dukiyar, ma balaga mudda ahadihim. Kaga mudi kwano a raba ta gida huɗu, ha, irin wannan mudi na sahabbai, a dalilin wannan dukiyar da ka kashe cikin wannan ba za ka yi mudun ba.
Wallahi ka shiga taitayin kamar na gaba sun yi gaba, sun yi gaba. Mazan jiya sabanin mazan yau, ko ba ka? Allahu akbar. Sahabbai malam, ana shi'a, ku shiga taitayin ku ta kanku malam. Sahabbai malam, Allah ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Gaba ki da Allah ce mun yi alƙawar za mu shigar da su aljanna. To me naka a ciki? Kana ɓata lokacinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ambace sahabbaina fa amsiku, ku shiru kada ku kusa. Idan aka ce ai Usman da aka je yaƙin Uhud shi ma ya gudu, kuma annabi ce ka gudu da yaƙin Uhud kabira ce. Annabi ce kada ku kusa a ciki, ku yi shiru ku kama bakin ku. Dan sahabbai suna da wani sirru tare da Allah Ubangiji. Akwai sahabban da Allah ya ittila a kansu ya ce ko da kun yi shirka, ni dai na gama shigar da ku aljanna. Wallahi wani sahabi ana ce masa Hatim ibn Abi Balta ya rubuta wasiƙa ma arnan Makka, ya ce ga manzon Allah ya sa ranan da zai zo ya yaƙe ku, don haka ku kare mini dukiyan cike nan. Ya ba wata arniya ta sa a cikin gashin kanta, tana tafiya, mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah ya ce ga abin da yake faruwa. Korin su Ali suka hau akan doki suka iske wannan arniyar, suka ce ina wasikar? Ta ce babu wasikar. Ali ya ce wallahi za mu tubar da ke tumbur, mun san manzon Allah ba zai faɗi maganan da ba shi ba ne, ki huddo ta ko mu tubar da ke. Cikin gashin ta warware mala, ta huddo wasiƙa ta ce gata. Da aka zo gaban manzon aka buɗe, min Hatim ibn Abi Balta ila kuffari Makka. Allahu akbar. Mu yi wanda cikin mu ne wani kan muna haka sai kashe ka, wallahi kashe ka za mu, dan munafiki ne. Umar ya ce wa manzon Allah kaman da mana kashe shi, na kashe wannan munafikin dan abin da ya ha'inci ne. Sai manzo Allah ce a'a, wannan yana cikin mutanen da Allah ya ittala kan sai ce duk abin da za su aikata ko shirka ne, ni da na shigar da su aljanna. Tab, yau da mu ne mun sa wannan garantin mala, na daina sallar ba ta wani sha wani wahala a duniya ko ba ba. Allah ce na gama shigar da su aljanna, ya ce ma manzo ka sanar da su duk abin da za su yi ba zai cutar da su ba. To suna cikin irin wayannan mutanen. Da haka sahabbai annabi ce idan aka faɗi wani kalami a kansu, annabi ce ku yi shiru kada ku kusa ciki, dan sun fi ƙarfin wannan gurin. Dan uwa musulmi, yanzu gani Ammar, wa kashe Ammar? Ammar annabi ce duk wanda kashe Ammar dan wuta ne. Kuma Abul Ghadiya shi kashe Ammar, kuma sahabi ne manzon Allah. Za mu kusa cikin wannan? La la la, abin ya fi ƙarfin mu, ba ma shiga cikin lamarin, ba za mu shiga cikin wannan lamarin ba. Zubair wanda shine annabi ke kaunarsa, wa kashe shi? A cikin gumurzun Muawiya da Ali aka kashe shi. Duk ba za mu kusa a cikin wa'annan lamarin ba. Ɗan musulmi, ‘yan ɓangaren Ali su suka zo suka, Aisha tana akan raƙumi malam, aka iske ta za a yaƙi Aisha ba. Wanda ya ɗaga takobi malam zai daki Aisha, ya sari kan raƙumi gida biyu, aka kama Aisha aka ɗaure ta, aka zo da gidan Ali. Me za ka ce game da wannan? Za ka zagi Ali? La la, ɗan musulmi, kurin kai shiru kada ka kusa. In dai kana son lafiya kar ka shiga cikin wannan fitar malam. Dan Allah ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, Allah ce dukkan su ‘yan aljanna, sahabbai baki ɗayan su malam. To Allah samu gane. Yace la tasna'am wala nasifu malam, ba za ka kai mudu. Kaga mudun na wanda sahabi zai fitar, mudu shine me cikon wannan hannu na hatsi, irin wannan wanda sahabi zai fitar. Kai da za ka cikar da garin Difa da zinariya ka ba da shi fi sabilillah, annabi ce ba za ka yi wannan mudun ba na sahabi, ba za ka yi wannan mudun ba. Dan haka dan uwa musulmi, mutanen ƙwarai mala addu'a suke ga sahabbai kullum, fadar su rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Dan haka dan uwa musulmi, ka yawaita wannan addu'ar a cikin rayuwar kamala. Haka Allah ya ba da shaida, ya ce na ƙwarai wanda suka zo bayan sahabbai ga fadar su akan sahabbai. Kana ciki ko baka ciki? Ka taɓa yin addu'ar nan? Ha? Kaifa ku bar na'am na'am fa Allah san zuciyar kowa. Na'am. Yace wa yuqbiluna, na'am, wa mi wa ba'du, la la la, wa ta'a mun yi wannan. Na'am. Wa yaqbaluna ma ja'a bihi alkitab was sunna, suna karɓar abin da littafi da sunna da ijma'i min fada'ilihim. An gane abin da dalili ya zo akan na fallan sahabbai, Ahlus sunna alal aini war ra's suke karɓar wannan abun, wa maratibuhum, da matsayinsu. An gane Wanda yake da matsayin kololuwa a gurinmu shine Abubakar. Dole mu kaddamar da Abubakar a aqidar Ahlus Sunna, sannan Umar, sannan Usman, sannan Aliyu. An Shi'a suka ce Aliyu shine a sama, wancan kuskure ne. Kaga wannan aqida ta ci karo da aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Irin wannan lamarin zai iya kai ka wuta. Allah sa mu gane. Wa yufaddiluna man anfaqa min qabl al-fath, za su fifinta waɗanda suka ciyarwa kamun a buɗe Makka. Wa huwa sulhul Hudaybiyya, an gane, shine sulhu na Hudaybiyya. Wa qatala ala man anfaqa min ba'd, na'am, wa qatal, na'am, suna kaddamar da shi wanda ya yaki ya ciyarwa kamun a buɗin Makka ya fi mai wanda daga baya wannan lamuran daraja da matsayi abun Allah. Gane? Wa yufaddaluna al-muhajir ala al-ansar, kuma suna fifinta muhajirai 'yan Makka wanda suka yi hijira suka je Madina akan ansar na garin Madina. Dan Allah da ya tashi bayani ya ce wasabiquna al-awwaluna, sai ya ce minal muhajirin, sannan ya ce wal ansar. An gane yanda Qur'ani ya rattaba su, haka za mu rattaba su. Wannan shine imani. Wa yu'minuna bi anna Allah qala li ahli Badr, kuma mun yi imani, Ahlus Sunna wal Jama'a suna imani da fadar Allah ga 'yan Badar wanda suka je yaƙin Badar. Wa kanu salasami'a wa bid'a ashar, sun kai 300 da ɗan kai da sha wani abu. Ya ce da su i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, ku aikata abin da kuka ga dama, ni kam na gafarta muku. Kagan su Hatib duk suna cikin wala. Wa bi annahu la yadkhulu an-nar ahadun baya'a tahta ash-shajara, duk wanda ya ma manzon Allah mubaya'a a ƙarƙashin wannan itaciyar, an gane, ba zai shiga min wuta, kama akhbara bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, bal laqad radiyallahu anhum wa radu an. Wa kanu akthar min 1400, wanda suka yi mubaya'a ƙarƙashin wannan itaciyar sun kai 1000 da yan kai. To malam, sahabbai in ka cire 1000 da yan kai, nawa suka yi saura? Ha? Kusan dukan su ne, ko ba ka ba? Wa yashhaduna bil janna, kuma haramun ne malam mutum duk ayyukansa duk yanda ya kasance na ƙwarai ne mu ce wani ɗan aljanna ne, duk yanda ya lalace haramun ne mu ce ɗan wuta ne. Wannan ba aqidar Ahlus Sunna bace, an gane, aikin yan bid'a ne. Sai wanda manzon Allah ya tabbatar da cewa ɗan aljanna ne, wannan dole mu tabbatar da ɗan aljanna ne. Liman shahida lahu Rasulullah sallam kal ashar, kamar mutum 10 nan, khulafa al arba'a da Sa'ad da kuma min Sa'id wa Talha wa Zubair, ha na'am, kal ashar, wa Sabit bin Qais bin Shammas, kuma kamar Sabit bin Qais bin Shammas wa ghairihi min as-sahaba. Akwai diya sahabbai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗan aljanna ne, banda 10 nan ma. Akwai wani wanda manzo Allah ce in kuna son ku ga ɗan aljanna ku tsaya, yanzu zai shigo. So uku ana a masallaci, ya ce in kuna son ɗan aljanna zai shigo. Wani sahabi yana riƙe takalman sa malam, gemun sa tana ruwa, sai ya shigo. So uku shi ke shiga malam, ya ce in kuna son ɗan aljanna yana tafiya a doron ƙasa ku tsaya, yanzu zai shigo. Ana zamane kurin ga wani sahabi yana riƙe takalmin sa a hannu, gemun sa tana ruwa, ya arwalla ya shigo so uku akan sahabbai. Abdullahi bin Umar abin ya ɗaure masa kai malam, ya bi wannan sahabin ya je gidansa, ya ce yau na zo ziyara gunka. Kwana uku ya tare da shi, ya ce wallahi ban ga abin da yake wanda mu ba ma yin sa ba malam. Ya ce hatta ƙiyamun lail ɗin sama ba diyawa ba, kaɗan ne. Ya ce na fi shi, na ɗira shi, na linka shi linkin ba linki. Ya ce shi kenan bayan kwana ku da zai je sai ya ce to ni ga abin da manzon Allah ya faɗa, don haka na zo gunka, kuma ni ban ga aikin da ka tsira mu ba. Ya ce abin da ka ga shi ne. Da ƙarshe Abdullahi Umar ya taka zai huta, sai ya ce sai ni ina da wata siffa, duk yanda mutum zai ɓata mana rai, ɗan uwa musulmi ne, ba na riƙe ɗan uwa musulmi a rai. Ya ce hadhihi allati la tutaq, ya ce kaga wannan siffar ita ce gagara badau, wanda ta gagari kowa sai jarumi. Sai jarumi zai zo ya kwanta malam, bai da gilli akan kowa cikin musulmi. Duk yanda za ka ɓata mashi rai malam, baya kwanta da gillin kamar. Wannan shine salamatu sadar, wanda Allah yake ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim malam. Irin wannan qulub malam. To kaga Annabi ya shaida masa. To irin wannan ɗaiɗaikun akwai su diya cikin sahabbai, Annabi ya shaida masa cewa 'yan aljanna ne. Wa ghayruhum min as-sahaba Wa yuqirruna bima tawatara bihi an-naql, kuma sun tabbatar da dukkanin hadisin da ya inganta akan mun sallallahu alaihi wasallam. An gane? An amirul mu'minina an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa ghairi min anna khayra hadhihi al-umma, sun yi imani da abin da ya zamanto mutawatiri. Me mutawatiri? Ha? Wata siffa ce ta hadisi malam, wanda za a samu jam'u ghafir wanda tuhilu al'ada tawatuhum al kadhib. An gane? Kama a ce maka mutum 100 suka rubuta wannan abin, bai yiwa malam su haɗu akan wannan lamari, ko ba haka ba? Bai yiwa ne, dan saboda tuhilu al'ada, ma'ana a tunanin mutane bai yiwa ne irin waɗannan mutanen su haɗu akan wannan lamarin. Saboda me? Yanzu mutum 100 ba sa iya haɗuwa akan ƙarya. Ya? Amma ɗabi'ar mutane tana kore mu haɗuwarsu akan ƙarya. Yanzu misalin nan garin, a samu mutanen ƙwarai malam kusan mutum 20 su haɗu su ce wannan labarin kat ne, kana shakku? Don saboda haɗuwarsu shi ke nuna idan wancan bai ji tsoron Allah ba dai wannan zai ji tsoron Allah ya ce wallahi ni dai ba zan yi ƙarya ba. Haɗuwarsu akan wannan ɗawa musulmi, wannan abu ne wanda zai ba mu tabbas in ce labarin gaskiya ne ma, ko ba haka ba? Amma wasu 100 ma za su haɗu ma labarin su bai da tushe. Abun ya da alaƙa da me? Da yankin gurin. Mutanen da kuka san an ce wane da wane da wane, da an ce wannan biyar za ka wannan dutse ne malam, ba sa faɗar abin da ba shi ba ne. Amma wasu wanda ba ku san su tarkace kawai sun taru malam, yan tasha haka. La la dawa musu wannan sai an yi bincike malam. Da haka shi tuhilul ada tawatu'uhum, irin waɗannan mutane bai yiwa su haɗu. Dan wannan in bai ji tsoron Allah ba, wannan dole tsoron Allah ce kai ba zan faɗi wannan abin ba. Haɗuwar su ita ke ba mu tabbas in ce wannan labarin gaskiya ne. An gane ko? Tayyib. To ya ce an karɓo irin wannan hadisin daga sahabbai na cewa fiyayyen waɗannan al'umma bayan manzon Allah shine Abubakar. Wannan ita ce aƙida ta gari. Kada ka zama ɗan shi'a ko wani ɗan bid'a ka ce ai akwai saɓani. Duk wanda ce akwai saɓani ɗan bid'a ne. Summa Umar, sannan Umar, wa yusallisuna, na ukun shine Usman, wa yurabbi'una, na huɗu shine Ali radiyallahu anhu. Kama dallat alaihi al-asar, yanda hadisai suka yi bayani. Dan a gaban manzon Allah sahabbai, ayan sahabbai suna wa suke cewa fiyayyen mu shine Abubakar, manzon Allah yana ji. Sannan Umar, sannan Usman, yana jin su, bai musu inkari ba. Kenan duk abin da manzon Allah ya ji bai inkari ba, wannan sunna ce taqririyya, taqririyya. Ko manzon Allah da ran da rayuwarsa zo ƙarshe yake cewa a sa Abubakar ya zamanto limami. Sai sahabbai suka kiyasta wannan mi ha limancin akan imama al-kubra. Tunda manzon Allah ya yarda masa cikin lamarin addini, to na duniya min babu aula. Annabi da zai rasu ya ce ma sahabbai sun taru a kansa malam, ɗumi ya yawaita, ya ce ku kamun takarda a rubuta muku wanda zai zamanto khalifa a bayana. A ƙarshe da ɗumin ya yawaita malam ya ce ku tashi daga nan. Suka tashi, sai ya ce musu ya ballah wal mu'minuna illa Ababakar. Annabi ya ce Allah ba zai yarda ba da mumunai wani ya jagoranci al'umma ma damar Abubakar yana cikin ku. Ya aballah wal mu'minuna illa Ababakar. An gane? To ita ce aqidar mu Ahlus sunna wal jama'a, afdal umma ba'da nabiyha Abubakar, thumma Umar, thumma Usman, thumma Ali. Wa kama ajma'a as-sahaba ala taqdim Usman fil bai'a, sun yi ijma'i akan a kaddamar da Usman gurin bai'a, ma'a anna ba'da ahli sunna, wasu daga cikin ahli sunna kanu qad ikhtalafu fi Usman wa Ali radiyallahu anhuma. An samu ɗan saɓani a cikin Usman da Ali, amma al'arjah shine Usman. An gane? Wasu daga cikin ahli sunna sun yi saɓani Usman ne ko Ali, amma al'arjah shine wa? Shine Usman radiyallahu anhuma. Ala taqdim Abi Bakar wa Umar ayyuhuma afdal, faqaddama qaum Usman wa sakatu wa rabba'u bi Ali. Yace kuma wa qaddama qauman Ali, wasu kace Ali ne, wa qaumun tawaqqafu, wasu suka yi shiru.
Lakin istaqarra amr ahli sunna ala taqdim Usman. Amma a ƙarshe, an gane, bayan an yi zagaye malam, an kai mi ruwa rana, aka tabbatar da cewa Usman ne na uku, sannan Ali. Wannan ita Ahlus sunna, aqidar Ahlus sunna wal jama'a, Allah sa mu gane. Malam ya ce wa in kanat hadhihi al mas'ala mas'alatu Usman wa Ali, duk da cewa wannan mas'alar ta Usman da Ali laysat min usul, ba ta daga cikin mi shika-shikan da za a fatar da wanda ya saba maka. Idan wani Ahlus sunna ya ce maka ni na karanta dalilai sun tabbatar da Aliyu shine na uku, mala wannan ba wani abu na zaka ta kai wani dan bid'a ne. Amma ya kaddamar da Ali akan Umar fa, ka mai bayani bai dawo ba, kurin kai waje da shi. Ba akan tsarin Ahlus sunna malam, wanda suke akan turba ta gashi. Amma Usman da Ali babu illa, dan an samu saɓani tun zamanin sahabbai. Yace ba ta daga cikin mas'aloli na tushe wanda a dalilin ta za a batar da wanda ya saba maka inda jumhur Ahlus sunna, ga dukkanin Ahlus sunna ko mafiya yawansu. Lakin allati yudallalu fiha mas'alatul khilafa, inda za a batar da mutum a ce wane ya kauce ma gaskiya, mas'alar khilafa. Dan khilafa Abubakar shine mi ha na farko. Wa zalika li'annahum yu'minuna, Ahlus sunna sun yi imani, sun yi ijma'i, anna al-khalifata ba'da Rasulullah Abubakar, khalifa ba manzo Allah shine Abubakar, summa Umar, summa Usman, summa Ali. Wa man ta'ana fi khilafati ahadin min haula fa huwa adallu min himari ahlihi. La hawla wala quwwata. Ita duk wanda ya suka gami da khalifancin waɗannan guda hudun, to yafi jakir anguwarsu bata. Dan in kana nan batacce malam, to wanda ya bace fiye da jakin anguwarsu ka same shi malam. La hawla wala quwwata illa billah. Yace wa yuhibbuna ahla bait Rasulullah sallam, suna ƙaunar iyalan gidan manzon Allah baki ɗayan su, ɗan musulmi. Wa yatawallawnahum, an gane, suna ƙaunar su kuma suna mi bin lamuran su sau da kafa. Wa yahfazuna fihim wasiyyata Rasulullah sallam, kuma suna kiyaye wasiyyar manzon Allah game da iyalan manzon Allah. Qala yawma Ghadir al-Kham, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranan da aka taru a wannan gurin, gurin wannan ruwan da wani tafki da aka taru a wannan gurin, ya ce ma sahabbai: uzakkirukum Allah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah game da iyalina. An gane, ahli bait duk wanda suka karɓi kiran manzon Allah na ɓangaren kannun ma'aifinsa da kuma na ma'aifiyarsa, duk wanda suka ana kiransu ahlu bait, ahlu bait. فقال أيضا للعباس عمه وقد اشتكى إليه أن بعد قريش يجفو بني هاشم. Abbas ya ce ma manzon Allah, wasu daga cikin Qurayshawa fa suna suka game da Bani Hashim, Bani Hashim kuma kakanninsa ne. Qala, sai manzon Allah ya ce: wallazi nafsi biyadi, na rantse muku da wanda raina ke ga hannunsa, la yu'minu hatta yuhibbukum lillah. Allahu akbar. Imani ba zai zauna a zuciyar ɗayanku ba sai ya ƙaunace ku dan Allah kuma dan ku famina ne. Allahu akbar. Ma'ana musulmi daga cikin malam, ban da wa'ancan tarkace su Abu Lahab, su Abu Jahal, lalala. An gane kenan, musulmin daga ciki iyalan manzon Allah, duk wanda suka karɓi da awarsa, an gane, wanda suke da alaka ta jini da su, dole ka kaunace su dan Allah kuma dan manzon Allah, ka girmama su kuma ka bar suka game da lamarinsu. Na'am, kaman Ali Aqil da Ali Abbas. Na'am. Ha mi ta'ana suka mi ha yajfu, kamar ka wautar da mutum, kamar da shi ba komi ba ne, kamar da shi ba komi ba ne. Dan aka ce jafa kamar wauta. Man ba da, annabi ce jafa, duk wanda ya ra'a kauye zai zamanto me ha man ba da jafa, duk wanda ya ra'a kauye annabi ce zai zamanto mi wawa. Ta haka za ga siffar raƙuma, idan ya zo birni kamun ya waye malam sai an sha wahala. Ta haka annaba babu annabi ɗan ƙauye. Annabi Yusuf da aka ciro ba ma'aifinsa da ‘yan uwansa daga ƙauye, ya ce Allah na gode maka da ka ciro ‘yan uwa daga ƙauye, har godiya yi ma Allah.
Faqad ahsana bi iz akhrajani min as-sijn wa jaa bikum min al-badawi. Ahsan ya ce. Aga kenan an maka ihsani in an ɗauko ka daga ƙauye an kawo ka maraya malam. Allah samu gani. Na'am, ya ce inna Allah astafa bani Isma'il, Allah ya zaɓi banu Isma'il, wastafa min bani Isma'il Kinana, cikin bani Isma'il Allah ya zaɓar da Kinana, wastafa min Kinana Quraish, daga kabilar Kinana Allah ya zaɓar da Quraish, wastafa min Quraish Banu Hashim, cikin Quraisha Allah ya fitar da Banu Hashim, wastafa ni min Bani Hashim, kuma cikin Banu Hashim Allah ya zaɓe ni, kenan ni zaɓaɓɓen mi zaɓaɓɓu ne malam. An gane ma'ana wa'annan duka 'yan babban gida ne malam, ta nan manzon Allah ya fita. Allah samu gane. Na'am, littafin na fada kashfa shubha muke son makare wa littafin ya karewa. Wa yatawallawna azwajan nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna ƙaunar matayen manzon Allah, ummahatul mu'minin, kuma dukkan su iyayenmu ne. Wa yu'minuna bi annahunna azwajuhu fil akhirah, haka kuma hatta a aljanna ma matayensa ne. Khususan al Khadija, musamman Khadija radiyallahu anha, ummu akthar aulad, duk ƴaƴansa daga Khadija ne, banda wa duk ƴaƴansa ɗan Khadija ne, banda Ibrahim. Ibrahim ne kawai ba ɗan Khadija, sauran duk ƴaƴan Khadija ne. Aisha kuma ba ta aihuwa ba. Wa awwal man amana bihi wa adadahu, farkon wanda ya imani da shi ya ƙarfafa da awarsa ita ce Khadija. Ya ce wa Khadija shine adadahu ala amrihi wa kana laha minhu manzil al'aliya. Khadija kuma tana da mi babban matsayi a gun manzon Allah. Wata rana ana zamne sai ya tuna Khadija, idan ya tuna sai ya ce, sai ya je sai rago ya zo ya yanka, ya ce kawayen Khadija duk sai ya tattara su, abin sai ya fusatar da Aisha. Kai ma haka idan akwai matarka wanda ta rasu babba, idan akwai na bayan, idan in dai baka tsoro malam, eh tayyib, sai ka tattara kawayen gaba ɗaya. Na a nan za mu tsaya?